A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni Muktar Shehu Idris, Kogunan Gusau. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kowa ya sani, ranar Asabar za a yi zaɓen gwamna a duka Najeriya, wanda jihar Zamfara tana ciki. Muna roƙonku, muna neman alfarmarku. Kamar yadda kuka ba mu goyon baya 2019, kuka fito kwanku da kwarkwatarku, kuka goyi jam'iyyar bayan jam'iyyar APC, ku tabbatar da nasarar mu a jam'iyyar APC. To muna roƙonku, muna neman wannan alfarma. Don Allah don Annabi, kowa ya fito kamar da aka fito wancan zamanin, a tabbatar da jam'iyyar APC ta samu cikakkiyar nasara. Dr. Bello Matawalle ya samu karo na biyu. Wannan zaɓen yana da muhimmanci ƙwarai ga jihar Zamfara, yana muhimmanci gare mu. Duk abin da kuka ga Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara ya yi tsaye kan shi, to abu ne wanda ke kawo ci gaba da inganci ga jihar Zamfara. So muna tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, in Dr. Bello Matawalle ya samu karo na biyu, jama'a za ku karin ayyuka da za a yi tukuru na kawo ci gaban al'umma da kuma ci gaban jihar Zamfara gabaki ɗaya. Muna roƙonku a taimaka mana da wannan alfarma da aka taɓa yi muna. An yi ta baya sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, to muna nema a ƙara mana wannan alfarma, a fito gaba ɗaya, duk magoya bayan mu, duk masoyan mu su fito su zaɓi Dr. Bello Matawalle a karo na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.